Za mu so mu san sunanki da kuma matsayinki a ita wannan ƙungiya ta da kuma sunan ƙungiyar ta.
Ok, da farko sunana Binta Zara Suleiman, sunan ƙungiyar mu kuma Child Shield Initiative. Ni ce coordinator wannan ƙungiya.
Za mu so Hajiya Binta Zara Suleiman ta ɗan mana cikakkun bayani akan ita ƙungiyar nan taku.
To, wannan ƙungiya tamu dai gaskiya wannan musabbabin kafa ta shine don mu ga mun tallafa ma yara mata. Yara mata in the sense that yara mata in the sense that mu tallafa musu wajen yanayin wannan wajen bukatunsu na karatu, yanayin da za su kula da hygiene ɗinsu, tsaftan jiki da sauransu, su mai da hankali a karatu da dai abubuwan rayuwa da ya shafi mata. Shi yasa.
Ita ƙungiyar nan taku iya harkar karatu take kula da shi ko kuma a'a, akwai wani ɓangarori da suke kula da shi?
Gaskiya ba harkan karatu kawai muke kula da shi ba. Kamar yadda na gaya maka, muna kula da fannin hygiene ma na mata, irin yadda za mu yi educating yara, mu yi wannan, mu yi educating ɗinsu yadda za su kula da kansu lokacin da suke yin period, ka gane, da ya mace in ta girma yanayin yadda za ta kula da jikinta da sauransu. Sannan kuma idan ana kamar yanzu issue ɗin da yake faruwa a gari da yawa, issue ɗin fyaɗe da sauransu, yawwa, yara muna koya musu, mata muna koya musu yadda za su kare kansu. Idan kuma ya faru, mu ma muna ɗan ɗaukan mataki a kai, mu ga dai an saman ma an fitan ma da yaro haƙƙin shi.
To yanzu kimanin mutane nawa ita wannan ƙungiyar taku ta taimaka?
Eh to, so far dai yanzu gaskiya ina mun samu cases ya kai kaman biyar da muka tallafa ma, amma yanzu ba dai a Kano ba, saboda muna nan all over, muna nan all over Nigeria, duka Nigerian states muna nan, muna da, kamar yadda ni ce coordinator Kano, other states ma haka akwai. Sannan kuma muna da ma African countries.
Ok, kina nufin ita ƙungiyar taku ba iya Najeriya ba ne ba?
A ba iya.
Kamar duk duniya ce?
Yes, ba iya Nigeria ba, duk duniya, amma wannan restricted to African countries.
Kamar kimanin shekara nawa yanzu ƙungiyar nan taku take ta ɗau nauyin, take ɗaukar nauyin programs a Kano? Yau kin ce ba iya Kano ba ne ba, kuna da ita a kowane jiha.
Yes, muna da shi.
To yanzu kamar a Kano ta kai kimanin shekara nawa? Sannan kuma kamar a cikin shekarun da ta yi, sannan za ku iya, misali, za ki iya ba mu iya adadin mutanen da kuka taimaka ko kuma a baku da adadin mutanen da kuka taimaka mawa?
Eh, gaskiya yanzu dai a Kano zan ce akalla muna kamar a ce mun yi shekara 2 da kafuwa a Kano, kuma ba zan iya lissafa maka in ce gaskiya ga adadin mutanen da muka taimaka ma ba, saboda kaga muna zuwa makarantu, muna zuwa ma unguwa hakan nan kawai mu je mu tara yara, mu faɗakar da su, mu dai taimaka musu taimako, ba wai mu cire abu aljihu mu ba su ba, yawwa, irin dai faɗakarwa, mu faɗakar da su abin da Allah ya hore mana, sai mu ɗan ɗauka mu ɗan rarraba dai na ihsani hakan nan, yawwa. To shi
Ta yadda kuke samun sponsors ɗinku ko kuma kuɗin da kuke shigar da su wajen taimakawa na al'umma haka?
Gaskiya har yanzu ba mu da sponsors wanda dai za mu ce ga wanda tentatively ana ɗaukan kuɗi a ba mu don mu taimaka mu kanmu. Duk wani program da za mu yi, tsakaninmu muke taxing kanmu, saboda abin muna yi ne kaman fi sabilillahi. Mu especially mu da muke ta nan Kano, muna ganin kamar in mun yi ma karuwan mu ne, mun taimaka ma addinin mu kuma mun taimaka ma mutanen mu wannan. So gaskiya duk abin da muke yawanci muna taxing kanmu ne mu ɗauki nauyin shi.
Kuna bibiyar su ainihin 'yan ƙungiyar?
Yawwa, mu asalin 'yan kungiyan kawai idan muna da program, kawai abin da muka ga za mu iya spending mu kashe, mu kashe, mu biya bukatan wannan abun, kawai sai mu taxing kanmu, mu biya mu kanmu buƙata. Haka muke yi, haka muke yi.
Ita iya jihar Kano kuke da, misali a cikin jihar Kano kin ga muna da local government 44. Kuna da offices a can ko kuma mu ce rassa, ko kuma a'a sai dai in kun tashi yin taimakon ku za ku je wannan local government, ƙaramar hukuma, ku taimaka musu, ko kuma a'a za ku yi planning abin ku tun a cikin main office ɗinku na Kano kafin ku tafi?
Eh, gaskiya a main office ɗinmu na Kano muke yin komai da komai kafin mu zaɓi inda kuma za mu ɗan wannan shiga.
Yanzu kimanin a jihar Kano kimanin ƙananan hukumomi nawa kuka shiga?
Gaskiya sai in ce kamar dai uku.
Shin makarantu kuka shiga ko kuma a'a kun je shiga unguwanni ne kun taimaka al'umma da suke cikin?
Mun je makarantu kuma mun je unguwanni.
Makarantun na gwamnati kuke shiga ko kuma na?
Mun je na gwamnati, mun ma je na private. Abin da ya sa muka je na private gaskiya, saboda ni malaman makaranta ce, ina koyarwa a private school. So kawai na ga dai in ma za a fara, a dai fara, a fara daga gida. So shi yasa muka dan fara da private. That was our first visit, muka je private school.
To amma ita makarantun gwamnati kamar su sun fi buƙatar waɗannan taimakekeniya da ake so.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuma sai kuka ce kun je private.
Eh, ai shi yasa na gaya maka abin da yasa muka je private din, saboda ni na ce maka malaman makaranta ce, kuma ni a private nake koyarwa. So na ina ganin ɗalibai na su ma suna da buƙatar wannan wayar da kan, tunda yanzu a matsayinka na malami, ba kowane malami ba ne zai fito ya sami yarinya budurwa ya gaya mata ga abin da ga yanda ya kamata ki kula da kanki, ga abubuwa, duk wani abu na sirri da ya uwa ta ya kamata ta gaya ma ya. Wata uwar ba ta iya yi. Mu a matsayin mu na malamai kuma, tunda ni na je koyar da maths, bayan da za a tsayar da yarinya kuma in fara mata wa'annan bayani. Amma a matsayin mu na ƙungiya, kaga da muka je, ai mun wayar da kansu akan dole, mun fito open, mun gaya musu duk wani abu, ba kunya ba komai, mun wayar da su. So na ga irin ni ma inda nake suna da bukatan wannan abin da ya kai mu kenan wannan private school din. Ba wai dan mun je ba ne kawai, saboda dalili na ne.
Ita kuma makarantar gwamnati kuma idan kuka je, ya kuke cimma ku isar da saƙon ku ga su wannan ɗaliban?
Eh, haka muke. Idan muka je, za mu samu shugaban makarantar dama, sai mun nemi izini, mun rubuta leta, mun nemi izini a gaya mana ranar da za mu zo. Haka za mu tara su, su ma the same thing, mu musu bayani mu wannan. Yawanci zaka ga mun dan raba musu pad haka, dan yawanci abin da za mu yi musu bayani akan personal hygiene din su ne da wannan. To zaka ga mun dan raba musu pad da irin face mask haka dai, ko littattafan rubutu haka da dan su biro, haka muke yi.
Su kuma maza ba kwa kula da su harkokin maza, iya mata kuke kula da su?
Eh, to gaskiya mun fi specializing dai gaskiya a fannin matan. Amma mazan ma yanzu, mazan ma it's not that they are restricted, ka gane, amma dai matan su suka fi buƙata su.
To su yasa Eh, to ai abin da yasa na tambaye ki, na ga su ma mazan suna da buƙatar wannan wayewar da kuka faɗa, misali a ɓangaren ilimi. Za ki ga mazan mu sun fito kan titi, wasu suna harkar tallace-tallace, wasu harkar shaye-shaye. To ban sani ba ko ƙungiyar ku tana kula da harkar irin shaye-shaye na drugs abuse, kuna against ne?
Akwai wanda muka yi gaskiya, mun yi including maza da mata. Shi wannan da ka faɗa, harkan shaye-shaye na, mun yi addressing ɗin shi. Har ga Allah mun yi wannan, mun yi addressing wannan issue ɗin na shaye-shaye, da irin kaga yaro in ya ɗan kai shi kawai ya isa ne, ba wannan irin da yanda yaro zai saukar da kanshi, ba wannan girman kai da rashin kunya da sauransu. Mun yi tackling wannan issue ɗin a government school, mun je government school mun yi wannan.
To yanzu akwai wani shiri da kuke yi na wasu al'umma da za ku taimaka, ko kuma wata makaranta, ko kuma a'a unguwa za ku shiga ku taimaka a yanzu? Akwai wani shiri da kuka yi na wannan?
Eh, yanzu shirin da muke yi yanzu gaskiya shine muna so mu shiga makaranta dan ma yanzu hutun da aka yi ne ya tsayar da mu. Amma shirin da muke yi yanzu next, muna shirin mu feeding 250 students, student 250 kenan. Muna so mu feeding ɗinsu, mu ba su abinci, mu ba su face mask, tunda wannan yanayin rayuwar da ake, da kuma irin wannan hand wash ko hand sanitizer. Yanzu plan, next plan ɗin mu kenan.
Kuna da ƙwararru da masana a ɓangaren lafiya kenan wanda su za su kula da wannan ɓangare na
Muna da shi, muna da shi, muna da su.
To yanzu a taƙaice, wani bayani zaki wa ƙungiyoyi irin ko kuma ƙungiyoyi masu tasowa akan ci gaban da za su dinga ba al'umma ko kuma gudunmawar da za su dinga ba al'umma?
Eh, to abin da zan iya cewa, mu din ma dai masu tasowa ne, tunda ba mu riga mun
Ai yadda kika ce kin ga ku kun zama, zan ce, gama duniya, tunda kike ba iya jihar Kano ba, kusan duka jihohin da muke da su 36 da Abuja za mu ce 37, kuma kun ce kuna da ƙungiyoyi
Gaskiya ba, ƙwarai. Kwarai, kaga su Sierra Leone, muna nan African countries, exactly.
To kin ga akwai ƙungiyoyin da iya su iya jihar Kano ne, wanda ba ma su shiga wasu ƙananan hukumomi ba. Sannan ba ma irin ayyukansu sun taƙarƙare shi kila a ƙananan hukuma guda ɗaya, ba ma sa shiga wasu ƙaramin hukuma su je su yi aikin su.
Ba sa shiga, eh.
To irin wannan ƙungiyoyin muke so, wani sako zaki ba su, sannan kuma da kuma mutane masu hali, tunda abu ne wannan mai kyau.
Kwarai.
To wani sako zaki ba su ko kuma wani gudunmawa za ku ba da domin a ci gaba da irin wannan ayyuka na ku?
Eh, to yanzu saƙon da zan bayar shine gaskiya abun baya buƙata. Ka san wani yanzu idan ya ce yana aiki baya samun wani kuɗi, baya a biyan shi, ba irin Ba a dai replacing, ba a biyan shi da sauran. Sai kaga mutum, saboda mu ma da yawa lokacin da muka fara, akwai mutane da yawa da suka shigo, sun ji NGO, suna tunanin irin kuɗi, ka zo samun kuɗi ne. So da yawa along the line kowa ya dinga dan sassauka, ya dinga wani. Idan za ka yi kawai, ka yi fi sabilillahi, shine abun. Ka yi fi sabilillahi, ba yi kayi bane da lokacin da zaka mori abin yana zuwa. Tunda by the time aka samu sponsors suka fara zuwa suna nan, kai ma wahalan ka ba zai zama in vain ba. Yawwa, to kuma kar mutum ya ce ya yi restricting kawai shi mutanen shi guri ɗaya, kamar yadda ka faɗa, location ɗaya zaka taimaka. Duk inda ka sani akwai bukata, ku shishiga, ana shishiga kawai ku je. Ba wai sai ka cire kuɗi ka ba wa mutum ba ko ka ɗauki kowa yadda kai in ka je kai ma mutum, at least is something. Sai dai kawai matsalar da muke fuskanta shine mutanen karkara, by the time aka ce NGO sun zo, su suna expecting wani abu zaka ba su, abu zaka cire ka ba su. So ba za su baka wannan full haɗin kai din ba har ka zauna ka musu bayanin abin da ya kawo ka da sauransu. So shine.
To, mun gode, Hajiya Binta Zara Suleiman, da lokaci da kika bamu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah, amin. Na gode ni.